Tunin dai gwamnatoci a dukkan matakai ke ci gaba da rabawa al'umma kayayyakin abinci da suke kira palliative domin rage raɗaɗin tsadar abinci wanda ake ganin cire tallafin man fetur ya haifar. To sai dai masu fashin baki na ganin rabe-raben kayayyakin abincin ba shine mafita ba. Alhaji Mustapha Ya'u ɗaya ne daga cikin masu fashin baki a Najeriya kuma masani a ɓangaren tattalin arziki, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
To ni kasan Hussaini Sani, kowa da irin tunanin shi akan ire-iren waɗannan. Lallai shi taimako abu ne mai kyau. Wannan ni na ɗauke shi short run ne, abu ne na ɗan gajeren lokaci. Ita gwamnati ta shiga cikin baiwa mutane abinci, saboda a duk duniya babu inda zaka ce gwamnati tana baiwa mutane abinci. Gwamnati tana sauƙaƙa wa mutane hanyar neman abinci. Gwamnatin nan ta zo ta samu mutane, zaka ce da sana'o'insu yana iya riƙe su. To gwamnati ta zo da policy nata wanda ya zama sana'o'in mutane yanzu bai iya riƙe su. Kuɗin shigansu bai ƙaru ba, kaya ya yi tsada a kasuwa, ko mu ce kayan abinci ya yi tsada a kasuwa. To kullum gwamnati tana ta ƙoƙari ta covering kar a gani, shi yasa take ta wannan rabe-raben. In a haka za a tafi, in gwamnati za ta shekara 10 tana raba abinci, bai zai yi haifar da ɗa mai ido ba ni a tunanina.
A gefe guda kuma masu sana'ar saye da sayarwan kayayyakin abincin na kokawa dangane da rashin cinikayya, duk wada makonni 2 kacal ya rage a gudanar da shagulgulan bikin ƙaramar sallah. Malam Abdullahi Mai Kano ɗaya ne daga cikin masu sana'ar saye da sayarwan kayayyakin abinci a jihar Gombe.
To a gaskiyan al'amari sun ragu 100%, sakamakon kayan ya yi tsada. Ba kowa bane yake da halin cin shinkafa a yanzu. Dan a yanzu in ka zo kana son kwano uku wanda za ka je a ta sama a gida a 5,000 dai, sanjin da za a baka ba zai kai wanda za a ce an ma miya da ita ba.
Tunin dai gwamnatocin jihohin ke ci gaba da ikirarin raba kayayyakin tallafi a jihohinsu, sai dai wasu gwamnonin ana ganin tamkar kawa suke yi da kayayyakin abincin a filayen wasanni, inda daga bisani zancen ke komawa roman baka. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.